Cikin shirin Taskar VOA na wannan makon, shin yaya 'yan gudun hijirar Boko Haram a Maiduguri suka ji bayan matakin rufe sansanoninsu da gwamnatin jihar Borno a Najeriya ta yi? Mun tattauna da wasunsu. Yayin da gwamnatin Najeriya ta ayyana 'yan fashin daji masu garkuwa da mutane a matsayin 'yan ta'adda, kowane tasiri hakan zai yi a ƙoƙarin shawo kan ƙarshen tashe-tashen hankali a ƙasar? Muna ɗauke da rahoto. Idan muka leƙa Burkina Faso, za ku ga wata makaranta da aka buɗe domin koya wa mazaje yadda za su kyautata zaman aurensu. A ƙarshe za mu leƙa jamhuriyar Nijar, inda aka shirya wata gasa ta wasannin motsa jiki a ruwa domin zaƙulo haziƙan 'yan wasa da za su wakilci ƙasar a wasanni daban-daban. Jama'a masu kallon mu, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku, da fatan mun same ku lafiya. Zahra Aminu Fage ce ke farin cikin gabatar muku da wani sabon shirin Taskar VOA daga nan birnin Washington DC. To a wannan makon za mu buɗe shirin ne da wani babban mataki da gwamnatin jihar Borno a Arewa maso gabashin Najeriya ta ɗauka a wannan shekarar da ta kama, wato rufe dukkanin sansanonin 'yan gudun hijira a jihar. Gwamnatin da ta ce ta ɗauki matakin ne domin mayar da 'yan gudun hijira garuruwansu saboda su samu damar yin noma da sauran sana'o'i. Ga Husaina Muhammad da rahoton daga Maiduguri.
A 'yan shekarun baya da gwamnatin jihar Borno ta fara sanar da shirinta na rufe dukkanin sansanin 'yan gudun hijira a faɗin jihar, da dama daga cikin mutane suna gani hakan ba abu ne da zai yiwu ba. Hakan kuwa saboda yawan sansanonin 'yan gudun hijira da ake da su a faɗin jihar, da kuma ganin cewa har yanzu ba a kammala murƙushe mayaƙan Boko Haram da suka tilasta wa 'yan gudun hijira gudu daga garuruwansu. To sai dai tun daga kamawar wannan shekara ta 2022, gwamnatin jihar ta yi nasarar rufe sansanin 'yan gudun hijira guda shida, tare kuma da samun nasarar mai da 'yan gudun hijira sabon muhalli da aka tanada musu a ƙananan hukumomi daban-daban da ke faɗin jihar. Wasu daga cikin 'yan gudun hijira da suka bar sansanin 'yan gudun hijiran sun ce komawa garuruwansu zai taimake su su kyautata rayuwarsu. Wasu kuwa waɗanda suka kama gidan haya a cikin gari domin ba su samu komawa garuruwansu ba, sun ce gara musu zama cikin sansanin.
Rayuwa nan yanzu ai ya lalace, ga abin da na hannuna babu, gashi muna haya ba dama babu mun kuma har yanzu babu mun ne, kuma yanzu cin da sha mara mazara ne, ga yara ya kai kamar biyar bakwai wannan hannuna, ba karatu ba komi, a shi waya na duk yara na ne.
Shi ya fi ai, kuma gida ba za ki haya ba, ruwa ba za ki saya ba, kuma kina samun abinci kadan kadan. Yawwa, gwara shi ne. A nan komai za ki saya, kuma ga gidan ma kina haya, gashi kuma yara turum ba makaranta, kuma ba kuɗi, gashi ci sha duk matsala a cikin garin nan. Allah ya kawo lafiya mu koma garinmu.
Nan da ya fi mana dama dama kan camp ɗin kan tsakani da Allah. Haka ne kan da yaran mu ma wulaƙance, mu matan ma a garwaye hakan nan a wulaƙance hakan nan ba daɗi. Muna cikin camp ma kan akwai wahala zaman camp ma. Wata ran zaka je ka samu abin da zaka dafa, wata ran abin da zaka dafa ba ka samu ba. A cikin haka ƴan uwa da yawa ma wanda sun rasu ma da yawa, wanda sun samu jinya sun kwanta suna kwance ma ba halin da zaka musu magani ma da yawa. Tsakanin da Allah ya fi camp. Camp nan ga ɗari, ga dai wata rashin ruwa ma babu ruwa, wata abincin ma zaka rasa, wata zaka yi wata wannan baka da omo, baka da sabulu, baka da komi na kanka, kuma hakan kana zaune a cikin camp ɗin nan.
Rikicin Boko Haram wanda aka shafe kimanin shekaru 12 ana fama da shi a yankin Arewa maso gabashin Najeriya ya raba mutane kimanin miliyan 2 da gidajensu, wanda suka koma zama a sansanoni na 'yan gudun hijira a yankin. Babban burin 'yan gudun hijiran dai shine a samu zaman lafiya gaba ɗayansu su koma garuruwansu. Husaina Muhammad, Taskar VOA daga Maiduguri a Najeriya.
Dr. Mairo Mandara, mai ba gwamnan jihar Borno shawara kan harkokin raya ƙasa da agajin jin ƙai, ta shaidawa Muryar Amurka cewa ba an ɗauki wannan mataki ba ne domin ƙuntatawa 'yan gudun hijirar, sai don taimakawa rayuwarsu.
A matakin da gwamnatin Borno ta ɗauka ba wai rufe mazaunan masu gudun hijira ba ne, a'a. A Wannan abin rufe mazaunan yana ɗaya daga cikin abubuwa ne da ke ƙunshe. Ita a niyyar da gwamnatin jihar Borno ta yi shine waɗanne abubuwa ne za a yi a haɓaka a ingancin rayuwan masu gudun hijira. Shine babban abin da ake yi. A haɓaka ingancin rayuwar masu gudun hijira. Na biyu, a taimaka musu waɗannan fitina da masifa da Allah cikin rahaman shi ya sa suka samu kansu a ciki, yawancin 'yan uwanmu suka samu kansu, ta ya za a taimaka musu su fito daga ciki su kuma koma su dasa rayuwarsu inda suka batta. To shine babban manufar abin. In kaga inda suke zaune, gidajen roba, ɗan gida hakan nan kamar akurki da uwa da uba da 'ya'ya biyar shida, amma kuma na roba ma ba ma sirri, matsuguna da mazagaya yana can titi. Bisa ga al'adarmu mace ta fita ta je titi, a can baya maza na kallonta a gindin bishiya ta zaga. To mu duk a cikin abin da muke gani wannan baya cikin abin da ake inganta rayuwa a basu dignity. To shi ne gwamna cikin rahaman shi da mukarrabansa suka taru aka yi shawarwari, aka nemi shawarwarin manyan gari da sauransu da masu ilimin waɗannan abubuwan. Domin shi zama a wannan wajen, a waɗannan rumfunan da suke yi, ya jawo mana abubuwa da dama da bamu sani ba. Karuwanci ya ƙaru. Yara ƙanana shekara 6, 7, 8 sun yi waye, shekara 10, 15 suna gefen ɗaki ɗaya, uwa da uba suna gefen ɗaki ɗaya, a haka har za a yi ciki. Sai sa yaran suna samu da tarbiyoyi da ba namu ba, na addininmu ba, na al'adarmu ba. Ya zamana a wajen nan saboda ana cakuɗe, ba mai cewa yi bari, 'ya'yanmu suka zama suna shaye-shaye. Sai muka tashi saboda ƙuncin da aka samu kai a kai, sai ya zamana mutane ba su iya tashi su nemo abin da suke so. Saboda inda suke suna ƙunshe, ba wai ba su so ba ne, suna so su yi, amma an ƙunshe su a wani waje, ba inda za su je su yi sana'a, su samu abu su ci, su sha, su yi walwala. Mai gida ya nuna shine mai gida, uwar gida ta nuna ita ce mai uwar gida. Yanzu da yake mun sami gidajen dubbai isassu, to abin da aka yi yanzu shine mutanen nan da ke cikin rumfa na roba shine ake ɗiban su ake mai da su gida. Kuma duk abin nan da ake yi ba wanda aka kai shi da ba inda akwai security, akwai sojoji, akwai yadda aka giggina wajen aka ƙara security. Sai muka ba su abincin da zai musu wata 3. Da aka ba su abincin da zai musu wata 3, sai kowane magidanci namiji sai aka ɗauki kuɗi kamar 150,000, waɗansu da ike kurkusa suke da gari aka ba su 100,000, aka ba shi wannan jarinka ne na kare-karen kanka ka je ka fara sana'a. Mace kuma da bata da miji, ita ma aka bata daidai haka kamar na namijin, aka ce wannan jarinki ne ki je ki fara sana'a. Ita kuma mata da take da miji sai aka ɗauki 50,000 aka bata, aka ce wannan jarinki ne, ke ma ki fara ƙulle-ƙulle, kina ɗan naki sana'a a gida.
A kwanan nan ne kuma gwamnatin Najeriya ta ayyana 'yan fashin daji waɗanda suke garkuwa da mutane domin kuɗin fansa da kashe-kashe da lalata dukiyoyi a matsayin 'yan ta'adda a wani yunƙuri na kawo ƙarshen tashe-tashen hankali a ƙasar. Hakan dai na nufin gwamnati za ta fara aiki da dokar yaƙi da ta'addanci wajen hukunta 'yan fashin dajin da masu tsegunta musu labari da magoya bayansu. Ga Murtala Faruk Sanyinna ɗauke da rahoton.
Tun a ranar 25 ga watan Nuwamban da ya gabata ne wata babbar kotun tarayya da ke zamanta a Abuja ta ayyana dukkan ayyukan 'yan bindiga masu kai hare-hare da kisan jama'a da satar mutane domin karɓar kuɗin fansa a matsayin ayyukan ta'addanci. A ranar 29 ga watan ne kuma gwamnatin tarayyar Najeriya ta fitar da sanarwa da ke nuna biyayya ga hukuncin na kotu, inda ta tabbatar da ayyana 'yan bindigar a dukkan faɗin ƙasar, musamman a yankunan arewa maso yamma da arewa ta tsakiya, a matsayin 'yan ta'adda, bisa tanadin sashi na 1 da na 2 na dokar yaƙi da ta'addanci ta shekarar 2011. A makon da ya shige kuma shugaba Muhammadu Buhari ya tabbatar da haka a wata tattaunawa da gidan talabijin na Channels. To ko me wannan matakin yake nufi ta fuskar shari'a da doka?
An kawo su a cikin tsarin dokoki na ƙasa da ƙasa, wato Sun zama kamar masu laifi a idon duniya, domin aika-aikar da suke aikatawa ta wuce kowane irin misali. Wannan ma'anar wannan shine ba za a yi tattaunawa da su ba ko a yi negotiating da su domin a yi wani sulhu ko a yi musu wani amnesty. Sannan kuma nan zai ba da dama ga ainihin jami'an tsaro su ɗauki kowane irin mataki na dakatar da abin da suke aikatawa.
Tuni dai ƙungiyoyin farar hula da kuma musamman mazauna yankunan da ke fama da ayyukan 'yan bindigar suka yi na'am da wannan mataki na gwamnati.
Wannan mataki ai mu tuntuni mu al'ummomi na gabacin Sokoto misali da suka iskowa suna kashewa, suna kasarawa, suna toye ma al'umma, suna toye abinci mu, suna hana mu noma. Ai tuni mu 'yan ta'adda ne gare mu. Mu gwamnati ce mun ga ta yi jankawa kafin ta yarda da cewa 'yan ta'adda ne. Wanga al'amari ya muna daidai, kuma yanzu muna jira mu ga cewa wannan Tukano shi ma zai yarda da waɗanga 'yan fashin dajin ko kuma masu tayya suna kama mutane suna garkuwa da mutane. Shin Tukano ya yarda su ma 'yan ta'adda ne? In ya yarda an sa kuɗaɗe masu ɗimbi an sawo shi an kawo shi, to a tuƙa shi shi ta yi shi faɗa da su domin shi kakkaɓe mana su.
To sai dai manazarta lamuran tsaro na ganin akwai abin lura a lamarin.
In aka ce za a ayyana waton wa'annan mutanen masu kai hare-hare, waton 'yan ta'addan nan masu kai hare-hare da masu garkuwa da mutane a matsayin 'yan ta'adda, sai ka tambayi kanka, aikin ne ake cewa 'yan ta'adda ko shin wasu al'umma ne daga cikinsu aka samu sunayensu waɗanda za a ce waɗannan su ne 'yan ta'addat? Domin in baka yi hankali ba, abin da ake wa gudu a nan shine kowa ya sani a ƙasar nan akwai ƙabilar da ake waton dangantawa da wannan ta'addanci. To amma ga irin wannan da ba ƙungiya gare su ba, ba su da wata ƙungiya da suke kira sunansu da a ce wannan ƙungiya kila ƙungiyar gamayya masu garkuwa da mutane, su sa mata suna kuma suna hulɗa ko kuma suna aiki ƙarƙashin ta ba, ka ce ƙungiyar kai. To in ka cewa aikin ne, to dama shi aikin a tsarin mulki. To amma inda ake zuwa shine kamar yanzu waɗanda sunayen su ya bayyana a cikin suna cikin manya-manyan waɗanda ake gani ko aka gansu a hotuna da makamai har suna wato ikirari akan wannan aikin, to su ya kamata a nemi sunayensu a ce an sa su duk inda aka gansu an ba da dama a kama su ko a hukunta su ko a kashe su ko kuma a hana hulɗa ko wace iri da su.
A can baya dai gwamnatin Najeriya ta ayyana wasu ƙungiyoyi biyu da suka hada da Boko Haram a arewa maso gabas da kuma IPOB mai hankoron ɓallewa domin kafa ƙasar Biafra a yankin kudu maso gabas, duk a matsayin ƙungiyoyin 'yan ta'adda. Murtala Faruk Sanyin na taskar VOA a Abuja, Najeriya.
Masu kallon mu, shirin Taskar ne ke zuwa muku daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Kafin mu ci gaba, ga wannan.
Time don't come, my people, now you ready to ride?
A ci gaba da ƙoƙarin samar da dawwammamen zaman lafiya a jihar Plateau a Najeriya, gwamnatin jihar na ci gaba da ɗaga darajar masarautun ƙananan ƙabilun jihar. Masarautar Ibas da ke Barkin Ladi ita ce ta baya-bayan nan da ta gudanar da bikin ɗaga darajarta da aka yi, wanda al'ummar yankin suka ce hakan zai tabbatar da zaman lafiya mai ɗorewa a yankin. Ga Ilyasu Kasimu ɗauke da rahoton.
Ga al'ummar masarautar Ibas da ke gundumar Farom na ƙaramar hukumar Barkin Ladi a jihar Plateau, arewa ta tsakiyar Najeriya, yau rana ce ta farin ciki sosai. A karo na farko a rayuwarta, Wannan al'ummar wannan masarauta ta Ibas, wanda akasarin 'ya'yanta manoma ne da makiyaya, za ta yi bikin ranar nuna al'adunta a matsayinta na masarauta ƙarƙashin sarki nata na kanta. A ranar 13 ga watan Disambar shekarar 2019 ne gwamnan jihar Filato Barista Simon Bako Lalong, ƙarƙashin wani shiri na gwamnatinsa na ɗaga darajar masarautun gargajiya domin bayarwa kowace al'umma 'yancin cin gashin kanta, ya ɗaga wannan masarauta ta Ibas daga wacce babu ita zuwa mai daraja ta uku.
Yau ita kabilar Ibas baki ɗaya muna wasanmu ta gargajiya ta fari domin nuna godiya saboda yanci da muka samu da aka ba mu zaman kanmu a chiefdom na Ibas Faron, domin mun daɗe muna neman duniya ta san da mu. Mun yi ta nema gwamnati zuwa gwamnati fiye da shekaru 50 da suka wuce, amma Allah ya yi wannan gwamnati na Barista Lalong wanda ya ji tausayin talakawa da mu a ciki.
Muna nuna wannan godiyan domin abin da mun nema shekaru da shekaru kenan. Kaga iya gani yadda mutane sun zo sun halara wannan wurin da yadda sun nuna farin cikinsu, ya nuna cewa abun nan ya karbu.
A lokacin baya can mun yi request na neman yancinmu domin muna da al'adunmu daban, muna da gargajiyarmu daban, muna da kuma kasanmu daban. Amma a siyasa an danna mu, ba mu da yancin kanmu. A tarihi dai wannan chiefdom mun fara neman shi kusan lokaci ɗaya da mutanen Gana Wuri. Amma a yau Gana Wuri suna da first class. Mu kuma ba mu ma da district lokacin muna ƙarƙashin foreign district wanda ma ba mu iya cin district head na wannan guri.
Wannan biki na Amok Ibas ya samu halartar sarakuna, manyan 'yan siyasa, malaman addinai da sauran baƙi na nesa da kusa.
Mutanen Ibas, da wanda zai so Ibas, da wanda ba zai so Ibas ba, Allah ya riga ya ba da Ibas tun farko. Kamin Lalong ya zo ya ba da sanda, na san wasu sun yi bakin ciki cewa da bai kamata ba, amma Allah ya riga ya ba da Ibas na tun.
Kuma kowa ya nishaɗantu da raye-raye da kaɗe-kaɗe na gargajiya na ƙabilar ta Ibas da na makwabta. Daga Jos, Nigeria, Ilyasu Kasimu, Taskar VOA.
A cikin al'ummomi da yawancinsu maza ne ke da rinjaye kamar Burkina Faso, yawancin mata na ɗora laifi akan maza idan aure ya samu matsala. A ƙoƙarin inganta zaman aure, Bankin Duniya ya ɗauki nauyin gudanar da wani shiri da nufin koyar da maza yadda za su kyautata rayuwar zaman aurensu. Ga fassarar rahoton Henry Wilkins daga Burkina Faso.
Hanyar samun nasara aure ba abu ba ne mai sauƙi a koyaushe. Amma wani shiri da ƙungiyar Suwed ta kafa a ƙasar Burkina Faso yana yunƙurin rage wahalar. Yeli Wigo, miji ne ga matarsa Kwama Zufoka, ya halarci makarantar da ake kira makarantar koyar da mazan aure da ƙungiyar Suwed ta shirya don taimaka masa ya zama miji na gari.
Deng tao tɩ tõnd sɩng formation.
Kafin na fara makarantar, rayuwa a matsayin ma'aurata ba ta da sauƙi. Na kasance ina tunanin cewa rayuwa tsakanin mace da namiji ba su da alaƙa masu yawa idan ya zo ga matsaloli tare da gudanar da rayuwar iyali. Bayan da na sami ilimin, mun fahimci cewa za mu iya zama tare da taimakawa juna. Ƙasar Burkina Faso dai al'umma ce da maza suka farin jaye, amma makarantu na amfani da dabarun koyarwa iri-iri, ciki har da wasan kwaikwayo, domin taimakawa mazaje su fahimci buƙatun matansu da yadda za su biya musu. Misali kamar taimakawa da ayyukan gida. Suna kuma koya mazajen game da 'yancin mata da tsarin iyali da kuma tsafta. Ana ƙarfafa musu su rinka haɗawa da mata wajen yanke shawara da ta shafi iyali. Jami'in da ke kula da shirin a wannan yanki na Burkina Faso ce azuzuwan sun yi matuƙar tasiri ga mata a cikin al'umma.
Il y a des hommes même qui ont assisté à l'accouchement de leur femme.
Akwai mazan ma da suka halarci bikin haihuwar da matayensu suka yi, wanda wani ɓangare ne na ɗaukar nauyin kula da 'ya'ya da mazan suke yi. Ga mazajen da ba su samu damar shiga makarantar koyar da mazan aure ba, waɗanda suka yi sun zama abin koyi.
Et les membres des écoles de maris sont devenus des modèles.
Duk da cewa waɗannan su ne makarantun farko a Burkina Faso, amma an riga an aiwatar da irin waɗannan ayyuka a ƙasashe kamar Afirka ta Kudu da Nijar. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce za su iya rage tashe-tashen hankula a cikin gida, kuma akan
Acknowledgement that
yadda da cewa daidaiton jinsi ba na mata da 'yan mata ba ne kawai, daidaiton jinsi ya shafi kowa, ciki har da maza da ƙananan yara. Da aka tambaye shi ko makarantun koyar da mazan aure za su iya taimakawa a ƙasashen da ke wajen nahiyar Afirka, inda ƙididdigar daidaiton jinsi ta wuce na ƙasar Burkina Faso, Wageni ya amsa.
So this is a good idea that can be
Don haka wannan kyakkyawan tunani ne wanda za a iya maimaita shi da haɓakawa a wasu sassan duniya, ciki har da ƙasashen da ke jin sun ci nasara a wannan fanni. A halin da ake ciki, Zufoka ta ce makarantar ta ƙara mijinta taimako da kulawa.
Sul-kãngã yĩng kɩ tɩ tʋʋm kãens tʋmde.
Soyayyar da ke tsakanina da mijina tana ƙaruwa yanzu. Idan mijina ya je kasuwa, sai ya dawo min da 'yan kyaututtuka, abin da bai iya ba a baya. Don haka na gamsu sosai da sosai.
Zĩndame sõs tɩ m wã.
Jami'in da ke kula da ayyukan makarantun koyar da mazan aure na ƙasa ya ce an samu gagarumin nasara, kuma za a faɗaɗa shirin zuwa wasu sassan ƙasar Burkina Faso. A ƙarshen wannan shekarar ne dai za a fara kashi na biyu na aikin.
Kamfanin sufuri na Uber ya haɗa hannu da Opibus, wani kamfanin samar da ababen hawa masu amfani da lantarki na haɗin gwiwa tsakanin Sweden da Kenya don samar da babura masu aiki da lantarki 3,000 a Kenya da ɗaukacin gabashin Afirka a bana. Komawa amfani da ababen hawa masu aiki da lantarki zai iya rage gurɓatacciyar iska yayin da baburan haya ke ɗaukar miliyoyin mutane a faɗin nahiyar. Ga fassarar rahoton Juma Majanga daga Nairobi.
Josephat Mutiso na ɗauke da fasinja akan babur ɗinsa mara ƙara sosai kuma mara hayaƙi a titunan Nairobi. Kamar dai a yawancin biranen Afirka, akwai masu aikin acaɓa da babur a kusan kowane lungu na Nairobi. Mutiso na daga cikin direbobin farko da suka sauya daga babura marasa fitar da hayaƙi zuwa masu amfani da lantarki sakamakon haɗin gwiwar Uber da Opibus.
This is way efficient. It is even way easier to ride
Wannan ya fi inganci, yana da sauƙin hawa fiye da ɗayan. Sannan wannan ba shi da abubuwa da yawa na tuƙa shi. Totur ne kawai, abinda kawai za ka mai da hankali a kai shine birki na gaba da na baya. Hakan yana sa babur ɗin sauƙin sha'ani, sannan ba shi da nauyi, baya girgiza. Don haka ko da abokan ciniki sun fi son wannan. Baburan acaɓan wanda ake kira boda-boda sun zama ruwan dare a matsayin ababen sufurin jama'a a birnin Afirka.
The number of newly registered
Adadin sabbin ababuran acaɓa da aka yi wa rajista a 2018 an yi kiyasin sun kai miliyan 1.5, kuma za su ninka sau biyar nan da 2030. Yawancin baburan ba su da inganci, ba a kula da su kuma suna gurbata muhalli sosai. Binciken hukumar UNEP ya nuna cewa direbobin acaɓa za su iya ninka kuɗin da suke samu idan suka koma aiki da baburan lantarki. Shirin kare muhalli na Majalisar Ɗinkin Duniya UNEP a watan Maris ya ƙaddamar da aikin farko na baburan lantarki a Kenya, wanda ya zama gwaji a yunkurin komawa amfani da ababen hawa masu aiki da lantarki a Afirka. Haɗin gwiwar tsakanin Uber da Opibus na neman haɓaka wannan canjin.
We're just excited to get as many people exposed to the new technology that we build as possible so that they know that it's an option.
Muna farin cikin ganin mutane da yawa sun san da sabuwar fasahar da muka bullo da ita, ko da suna son amfani da ita.
Uber provides obviously a lot of boda boda riders. That's our target, that's our client target.
Uber na samar da 'yan acaɓa da yawa.
They often don't know how beneficial electric motorbikes can be in terms of money saving, in terms of safety, fuel savings, maintenance savings.
Wannan shine muke son cimmawa. Sau da yawa ba su san yadda amfani da babura na lantarki zai iya kasancewa wajen tara kuɗi ba, da sauƙaƙe kula da ƙarfe, hamma da harkon abin hawan. A duk faɗin duniya ana ta yunƙurin komawa ga ababen hawa masu amfani da lantarki saboda ƙaruwar gurbatar yanayi da hayaƙi ke yi.
Mayar da hankali akan Afirka da ƙasashen Afirka wani ɓangare ne na wannan yunkuri. A matsayinmu na Opibus, muna son dukkanmu mu tafi tare, dukkanmu muna komawa ga makamashi mai kyau, tattalin arziki mai amfani. Kuma za mu iya yin hakan ne kawai idan dukkanmu muka haɗu tare. Motiso ya ce yana samun ƙarin kuɗi yanzu.
Everything I used to earn.
Duk abin da nake samu da kuma adanawa don kula da babur, a yanzu ina ajiye shi, don haka a yanzu ina samun ƙari. Ƙwararru sun ce yunƙurin komawa ababen hawa masu aiki da lantarki a duniya yana da muhimmanci a nan gaba, kuma direbobi kamar Mutiso za su amfana.
A jamhuriyar Nijar, hukumar da ke kula da tsara biranen ƙasar ta shirya wata gasa ta wasannin motsa jiki ga mazauna unguwannin birnin Yamai da ke gaɓar kogin Kwara da Isa da ke gudanarwa domin faɗakar da al'ummar unguwannin muhimmancin kare wannan kogin da kuma zaƙulo haziƙan 'yan wasa da za su wakilci ƙasar a wasanni daban-daban. Ga Yusuf Abdullahi da rahoton daga Yamai.
Matasa na unguwanni 12 na birnin Yamai da ke maƙwabtaka da kogin Kwara ko Isa ne suka shiga wannan kwamɓalar ta wasannin motsa jiki. Daga ciki akwai tseren kwale-kwale da kuma wasan niƙaya haɗe da tseren kafa. An dai karkasa wasannin ne a fannoni huɗu. A fannin niƙaya akwai ɓangaren da ya shafi yara ƙanana maza da mata 'yan shekaru 9 zuwa 12, da ɓangaren 'yan shekaru 13 zuwa 15 su ma maza da mata, sai kuma ɓangaren 'yan shekaru 16 zuwa sama nan ma maza da mata. Fanni na ƙarshe kuma shine na tseren kwale-kwale. A fannin niƙaya haɗe da tseren kafa na 'yan shekaru 16 zuwa sama, Isufu Sani shine ya kasance na farko.
Ya kamata a ce mutum ya iya ruwa, tunda ba a san wurin da za ka yi da akwai ruwa ka ce kai baka iya ba. Bayan wannan kuma ina kira ma 'yan matasa su zo su san menene ruwa. In sun san mi a ruwa, su nemo su koya.
Firaminista kuma shugaban gwamnatin Nijar Ouhoumoudou Mahamadou shine jagoranci bikin soma wannan kwamɓalar da hukumar da ke kula da tsara biranen Nijar ta shirya a karon farko da manufar kare kogin Kwara ko Isa tare kuma da cin moriyarsa.
Gurinmu na farko mu maido hankalin mutane bakin ruwa su san da ruwa su ne a zaman duniya ma. In babu ruwa babu zaman duniya, tunda ba a zama ba a sha su ba. Komi za mu yi sai da ruwa. Sai ya zan ko waɗanda adda ruwa sai sun ka fara gudunsu. Don mu mun zo ne mu yi wanga, mu yi wasa wannan don mu jayo hankalinsu, mu gwada musu ke ruwa ba a gudunsu, wajensu ake yi, tun da ruwa ko suna ɓanna abin da suke gyara ya ɓannan.
Yanzu haka hukumar da ke kula da tsara biranen Nijar na nazarin hanyoyin da za ta bi domin faɗaɗa waɗannan wasannin motsa jiki zuwa wasu yankunan Nijar. Ya ce muna nazari mu ga abin da ya fi ɗaukar hankalin al'ummar kowane birnin Nijar. Za mu kuma yi aiki kafaɗa da kafaɗa da mazauna biranen da ƙwararrun da muke da su, mu kuma yi aiki da ilimi domin tsara biranenmu su kasance masu ƙarko.
Des villes durables.
Wannan kwamɓalar ta wasannin motsa jiki za ta baiwa hukumomin Nijar damar tantance matasan da suka nuna hazaƙa a wasannin da aka gudanar domin ba su horo na musamman da zai ba su damar shiga wasannin ƙasa da ƙasa a nan gaba. Yusuf Abdullahi, Taskar VOA daga Yamai, Jamhuriyar Nijar.
Masu kallon mu, a nan muka kawo ƙarshen shirinmu na wannan makon. Sai kuma mako mai zuwa idan mai duka ya kai mu za mu kawo muku wani sabon shirin Taskar VOA. Domin sake kallon wannan shirin da ma sauran shirye-shiryenmu na baya, sai a ziyarci shafukanmu kamar yadda suka bayyana. Kafin mu sallama da ku, muna miƙa saƙon godiya ta musamman ga ku masu kallon mu da ma dukkanin waɗanda suka taimaka wajen haɗa wannan shiri har ya zo gare ku. Ni Zahra Aminu Fage daga nan birnin Washington DC nake cewa mu kasance lafiya.